Sha'awarta nake, kashi na biyu. Ta ɗauko wata riga doguwa ta saka da hijab. Da yake unguwar ba jama'a, babu wanda ya ganta har ta fito titi, da ƙyar ta samu napep. Sai da suka ɗauke hanya ya ce, "Baiwa Allah, ina zan kai ki?" Ta ce, "Idan ka samu wata ƙaramar unguwa ka sauke ni kawai, idan kuma ka san inda ake ba da ɗaki haya ka kai ni." Ya ce, "Ai kuwa na sani, akwai wani gida a nan nake da ɗaki. Mai gidan yana bayar da gidaje da ɗakuna haya, wanne kike so?" Iman ta ce, "Ɗaki nake buƙata." Ya ce, "Shi kenan, ba ki da matsala." Unguwar Sabon Layi kowa ya san unguwar 'yar bariki ce. Daidai ƙofar wani gida, madaidaicin gida, suka shiga ciki. Mata da maza ne zaune a tsakiyar gidan suna buga caca. Ba wanda ya ɗago ya kalle su. Mai napep ya ce, "Sarkin gida, ga sabuwar kwastoma na kawo. Ɗaki take so a bata haya." Wanda ya kira da sarkin gida ya ce, "Sallau kenan. Ka sanar da ita nawa ne kuɗin haya? Na shekara za ta biya ko na wata?" Sallau ya ce, "Hajiya, wanne za ki biya?" Iman ta ce, "Na shekara zan biya, nawa ne? Amma ina son bedroom mai bathroom a ciki." Sarkin gida ya ce, "Ba ki da matsala, akwai, amma 35,000 ne." Iman ba ta yi magana ba, ta buɗe jakar kayanta ta ɗauko kuɗi. Lissafawa ta yi, 40,000 ne ta bashi, ta ce, "Gashi, ka baiwa Sallau 3,000. 2,000 kuma idan akwai abin da ake buƙata a gyara a duba min." Washe baki sarkin gida yana baiwa Sallau 3,000 kannan ya ce, "Mu je ki gani, lafiya lau ɗakin yake, baya buƙatar komi. Kayanki kawai za ki zuba." Tare suka shiga, ta duba komi normal har da tile, ga wutan NEPA, fanka da globe. Suka fito, ya bata key ɗin ɗakin, ta ce, "Sallau, mu je ka raka ni kasuwa na siyo katifa da kayan abinci." Ya ce, "To Hajiya, mu je." Katifa ta siyo da filo, bedsheet da silindan gas, ƙaramar tukunya da sauran kayan amfanin kicin. Kayan abinci sai da ta cika napep suka dawo. Shi ya saya ta aikin gyaran ɗakin, ya saka mata labulai da komi, 5,000 ta bashi, sai godiya yake. Ya fita, ruwan zafi ta dafa kannan ta yi wanka ta gasa jikinta da ke masifar ciwo. Tea ta haɗa mai kauri ta sha kannan ta fito bakin ƙofar ɗakin tana gyara kayan miya. Ta yi grating, ta fito da gas waje ta dafa taliya, ta kwashe ta wanke abin da ta ɓata kannan ta koma ciki. 'Yan kayanta ta fito da su daga cikin jaka, sai ga waya ta faɗo. Sai lokacin ta tuno da Saudat ta bata waya ajiya lokacin suna faɗa da Aiman. Ya jefa mata wayar. Saudat ta ce, "Iman, ajiye min wayar nan sai na neme ta." Kunna wayar ta yi, iPhone 7 Pro Max ce. Hoton Aiman ya bayyana akan screen ɗin wayar. Tsira mai ido ta yi sosai tana kallon sa, a zuciyarta take yaba kyansa. Mutum kamar shi ya kansa. Sallama ta ji an mata a ƙofar ɗakin. Amsawa ta yi tare da janyo mayafi don ganin mai sallaman. Wata matashiyar budurwa ce, kusan sa'a ɗaya suke da Iman. Murmushi ta yi kannan ta ce, "Ke ce kike sallama?" Budurwar ta ce, "Eh wallahi, ɗazu na ga shigowanki, na ce bari na zo mu gaisa." Iman ta ce, "Ayya, shigo mana, kya tsaya a bakin ƙofa." Suka shiga ciki, abinci Iman ta saka musu. Sai fira suke kamar sun san juna. Budurwar ta ce, "Ni dai sunana Anam. Ke fa?" Ta ce, "Sunana Iman." Anam ta ce, "Na ji daɗin haɗuwa da ke, ‘yar uwa." Iman ta ce, "Ni ma haka." Nan suka ci gaba da hira har aka kira sallan Magrib, suka yi sallah. Sai lokacin Iman ta ce, "'Yar uwa, kina da cajan wannan wayan?" Ta faɗi tana gwada mata wayar. Anam ta ce, "A'a, amma akwai shagon da ake saidawa, mu je na raka ki ki siya." Iman ta ce, "To shikenan, na gode." Ta saka hijab suka fito, ta rufe ɗaki, bakin titi suka nufa ta siya kannan suka dawo gida. Ta saka wayar a caji. Sai kusan 9 Anam ta yi sallama ta wuce ɗakinta. Iman ta saka wa ɗakinta sakata ta kwanta tare da janyo wayar, ba password. A buɗe take, har SIM card akwai a cikin wayar. Ga data da bata san ko ta dubu nawa ba ce. TikTok ta ɗauko tana kallo har ta soma jin bacci, ta yi addu'a ta ajiye wayar. Ɓangaren Habib kuwa, jin ƙararsa Safra ta fito. Kwance ta same shi cikin jini har ya suma, jijjiga shi take yi. Jin zuciyarsa na buga, ta zuba mai ruwa ya farfaɗo kannan suka shiga cikin mota zuwa hospital, aka duba shi aka yi mai komai. Bayan sun fito ya ce, "Safra, ina zan samu wannan yarinyar? Wallahi sai na ɗauki fansan abin da ta aikata min." Safra ta ce, "Ka kwantar da hankalinka, na san ba ta da gurin zuwa idan ba gidan Saudat ba, saboda a can na ɗauko ta saboda cimma wani buri na." Habib ya ce, "Buri kuma Safra, me zaki da wannan yarinyar iska?" Ta ce, "Ba da ita zan cimma burina ba. Cikas nake ganin za ta kawo min, shi sa na ɗauke ta daga gidan, amma zan nemo ta duk inda take saboda ka ɗauki fansa don bata ci bilis ba." Ya ce, "Shi kenan, ba damuwa, mu je ki rage min zafi saboda madam ba ta gari, ta yi tafiya."
Safra ta ce, "Ina ta je? Ko kai ne ka kora ta zuwa gida?" Habib ya ce, "A'a, biki suke ne, sai sun kammala za ta dawo. So ta yi mu je tare, na gaya mata ba inda zan je, na dai cika mata account da kuɗi." Safra ta ce, "Shi kenan, a nan za ka kwanan ɗaya ko?" Ya ce, "Ya danganta da yanda na ji ki yau." Ba wanda ya ƙara yi wa ɗan uwansa magana har suka ƙarasa gida. Tun a falo ya fara matsar na shanunta da suka fito wajen riga. Safra kuwa ta saki wani nishi tare da banƙaro mai ƙirji tana cafko Hajiya babbansa da ta miƙe a cikin wando. Suka zube a kan kujera suna lalubar juna. Habib kuwa Safra ta saka mishi na shanunta ɗaya a baki yana tsotsa. Ita kuma tana lasan kunnensa zuwa wuyansa. Kafin ta janye mai wando tana jan numfashi saboda sha'awarta ta kawo sosai. Sun yi nisa cikin duniyar sha'ani, ba su san a wace duniya suke ba. Ɓangaren Aiman ko washe gari ya haɗu, ya yi wanka, ya shirya kamar yadda ya saba ya fito. Bodyguard ɗinsa suka karɓi wayoyinsa suka fita. Sai ga Saudat ta fito da gudu tana kiran Iman, "Ɗan tsaya please." Dakata ya yi tare da juyawa ya kalle ta. Ta ce, "Daman za mu je Dubai ne kallon ball ni da Raha." "Ok," kawai ya faɗi tare da shigewa mota ya bar ta a tsaye. Saudat kuwa ciki ta koma, sam bata damu da mijin nata ba. Key ɗin motar ta kawai ta ɗauka da wayarta da ke ringing. Dubawa ta yi, ganin sunan Safra ta ɗauka tare da faɗin, "Hey girl." Safra ta ce, "Hi Iman, ta zo gidanki kuwa?" Saudat ta ce, "No, aiko ta kika yi?" Safra ta ce, "A'a wallahi." Nan ta sanar da Saudat abin da ke faruwa. Saudat ta ce, "Amma Safra ke muguwa ce, ya za ki bar gardi wa 'yar mutane fyaɗe saboda Allah ana dole? Gaskiya da na san abin da zai faru kenan da ba zan bari ki tafi da ita ba, saboda Raha na masifar santa." Safra ta ce, "Yo meye laifi na a ciki? Ni fa daman wayar da ita na so na yi ta zama 'yar bariki, ta soma cin gashin kanta. Ai na fi Raha za ta yi da ita ba komi ba." Sauda ta ce, "Yo ai tafiyar mu ɗaya ne. Gaskiya kin ja mana asara, saboda ba kyauta na baki ita ba, ara miki ita na yi. Ko baki ga message ɗin da na tura miki ta WhatsApp ba ne? Saboda haka sai ki fara neman ta duk inda take, don wallahi ba zan yi asara ba. Kin san yawan kuɗaɗen da nake bata a matsayin kyauta saboda kawai na fara buɗe mata ido da kuɗi, amma kika janyo min asara." Safra kuwa ta san halin Saudat sarai, tsaf za su iya samun matsala akan Iman, saboda ta kula yadda take kulawa da Iman kamar ba 'yar aikinta ba. Kwantar da murya ta yi kannan ta ce, "Ki kwantar da hankalinki sweetheart, zan nemo ta duk inda take yanzu. Ya zancen tafiya Dubai?" Sauda ta ce, "Har na shirya, yanzu gidan Raha zan je, zuwa 12 jirgin mu zai tashi." Sauda ta ce, "Ok, sai kun dawo." Sauda ta ce, "Kamar ya sai mun dawo, ba za ki je ba ne?" Safra ta ce, "Eh wallahi ina da baƙo ne shi yasa, amma idan ya tafi zan zo daga baya." Sauda ta kashe wayar tana jan tsaki. Ya fita, bodyguard suka taso, ta daka musu tsawa. Ta ce, "Wallahi duk ɗan iskan da ya biyo ni a bakin aikinsa, haka kawai duk inda mutum zai je sai kun bisa, aikin banza kawai." Ta shige mota ta bar gidan. Ɓangaren Aima kuwa washe gari tun safe ta soma jin hayaniya a tsakar gida. Fitowa ta yi, dambe ne ake yi da Anam da sarkin gida. Babu wanda ya raba su sai jibgan Anam yake. Ai kuwa Aima ta yo kansa ta ɗauke sa da wasu mahaukatan maruka sai da bakinsa ya fashe. Duka ta shiga kai masa ta ko'ina har ta kai sa ƙasa, ta haye kansa tana kai mai naushi a fuska. Maza da matan gidan sai ihu suke suna fitowa. Anam kuwa mamaki abin ya bata, wannan anya ba jami'ar soja ba ce? Wannan musga da take kai wa sarkin gida sai da ta yi mishi lilis kannan ta ɗaga sa ta ce, "Anam, me ya haɗa ku da har yake dukan ki?" Anam ta ce, "Wani alhaji ya kawo min cikin dare, na biya masa buƙatarsa, da asuba ya wuce, shine sarkin gida ya kwashe kuɗin da alhajin ya bani, 100,000 ne, 10,000 ya bani, wai ba zai bani gaba ɗaya ba sai dai mu raba, shine fa ya rufe ni da duka." Ca kuma wuyarsa Aima ta yi ta ce, "Kai don ubanka, gidan daɗinka ne aka ci ko na ƙanwarka? To wallahi sai ka biya kuɗin gaba ɗaya saboda wahalar ta ce, ƙaton banza kawai." Aima ta faɗi ta jawo kuɗin cikin aljihunsa ta lissafa, 150,000 ne gaba ɗaya, ta baiwa Anam 100 ɗin, 20 ɗin ta baiwa Sallau, sauran ta ce su raba shi da jama'ar gidan. Nan suka shiga tafi suna cewa wata mata mai suna Hanan ta ce, "Gaskiya yau kin biya mu ‘yar uwa, wannan ya jima yana cutar da mu a gidan nan. Haka yake mana, mu sha wahala ya ƙwace kuɗin." Aima ta ce, "Ai kuwa daga yau babu wacce zai ƙara yi wa haka." Sarkin gida ya ce, "Wallahi tun da kika dake ni sai na sanar da mai gidan nan ya zo ya kore ki daga gidan nan." Wata dariyar rainin wayo Aima ta yi kannan ta ce, "Ai idan ka ga na fita gidan nan to Gidan kaina na siya, ko ubanka mai gidan ka kira to ba zan fita ba. Sarkin gida ya ce, "Za mu gani." Aima ta ce, "Idan ka gaya min maganar banza sai na karya ka wallahi." Shiru ya bai ƙara magana ba. Ta ja hannun Anam suka shige ciki. Ta haɗa mata ruwan zafi ta yi wanka, ita kuma ta haɗa musu breakfast. Anam tana fitowa ita ma ta shiga wanka. Shirya ta yi cikin wasu riga da wando sun ɗame mata jiki sosai. Kayan da Saudat ta bata ne ita ma bata sakawa. Ta gyara sumar kanta ta sako har gadon bayanta, ta feshe jikinta da turaruka, kannan suka soma cin abinci. Buga ƙofar gidan aka yi, ta ce, "Waye?" Sarkin gida ya ce, "Mai gidan ne da kansa, sai ki fito."